What's up, everyone?
Jama'a, assalamu alaikum. A matsayin ki na mace, yanda zaki gane cewa gabanki yana buƙatar gyara, ma'ana ya samu matsala, ko kuma maranki akwai mishkila a ciki.
Welcome back to the channel. Today, we're diving deep into a topic that so many of you have asked about: dropshipping in 2026. Is it still a golden ticket? How has it changed? And most importantly, what's the absolute best way to start and actually succeed?
Akwai hanyoyi da dama wanda mutane suna ganin shi amma kuma ba sa ɗaukar shi da muhimmanci.
Stick around, because I'm about to give you the complete, no-nonsense tutorial you need to get started right now.
So idan kika ga kina kallon kina ganin wa'annan abubuwan da zan lissafo, to gaskiya ya kamata ki garzaya ki tafi asibiti saboda gaskiya gurin nan ya samu matsala.
First things first, let's bust a myth. Dropshipping isn't dead, not even close, but it has evolved.
Yau abu na farko shine idan kika yi tari ko kuma kika yi dariya ko kuma kika yi kuka, abu dai wanda zai sa ki yunƙuri, idan kika yi shi ba kya iya kina ganin fitsari yana fitowa.
The days of throwing up a random product on a generic store and hoping for sales are long gone. In 2026, the key to success is building a real brand. It's about creating an experience for your customers, not just being a middleman.
Yani ba kya iya riƙe fitsari.
Think of it less as dropshipping and more as brand building with a smart fulfillment model.
Gaba ɗaya ki ba kya iya riƙe fitsari, maranki ba iya riƙe fitsari. Kina dariya za ki ga fitsari ya fito, ko kuma kina yin kuka ko kuma kina yin tari za ki ga fitsari ya fito, ko kuma haka kawai kina yin dariya kawai ki ji gabanki ya iska yana fitowa a cikin gabanki.
So, where do you begin? The journey starts with finding your niche. And no, gadgets or women's clothing isn't a niche. That's a massive market. We need to go deeper. Instead of pet supplies, think eco-friendly toys for large breed dogs instead of kitchenware.
Kin ɗan yi tari ko yunƙuri ko wani abu, iska yana fitowa, alama ne na cewa kin samu matsala a maranki ko kuma gabanki ya samu matsala.
How about ergonomic cooking tools? For left-handed people, the more specific you are, the easier it is to find your target audience and stand out from the competition.
Gaskiya ya kamata ki je a duba ki. Kar ku dinga mai da wannan abun wasa. Abu ne serious abu wanda ya zama ya kamata a ce health ɗinki it's one of abin da kika sa ma ido a kai.
How do you find these golden niches? Start with your own passions and hobbies. What do you know a lot about?
Abu na gaba shine akwai wasu matan da idan suka zauna, gurin da suka zauna suna tashi zaki ga in kuka kalli bayan su inda suka tashi za ku ga gurin yana naso, bayan su yana yi kamar ruwa haka, sun zauna akan ruwa, ko kuma inda suka tashi, inda suka zauna din suka tashi wurin za ku ga lema lema a gurin, ko kuma har ma ku ga kamar kuda yana bin gurin da sauransu.
What communities are you a part of? Solving a problem you personally understand is a huge advantage. You can also use tools like Google Trends, explore subreddits, or even just browse TikTok and see what kinds of communities are forming around specific products or interests. Look for trends that are on the upswing, not fads that will die out in a month.
Akwai mata irin haka da yawa, sai a dinga ce ni'ima ne, ba ni'ima bane ba.
Remember, we're building a long-term brand here. Once you have a handful of niche ideas, it's time for product research.
Abin ya samu matsala, can gaban ya samu matsala, kina buƙatar ki ga likita.
This is where most people get stuck, but it's simpler than you think.
Gurin ya samu matsala ne. Naturally bai kamata a dinga ganin wa'annan abubuwan ba.
Your goal is to find products that solve a problem, have a wow factor, or cater to a passionate hobby.
Abu na gaba shine haka kawai sai ki dinga jin abu na gaba shine idan kika idan kuna kwanciyar aure da mai gida za a ji cewa ba kya jin alaman komai a ciki.
You want something with good profit margins that isn't easily available in local stores and ideally has a potential for repeat customers.
Shi ma yana jin alaman bai shiga cikin wani abu ba, ba abin da yake riƙe shi, ma'ana yani kin buɗe.
So, where do you find these products?
To idan kina jin cewa kin buɗe, alama ne na gaban ki yana buƙatan gyara.
Platforms like AliExpress are still an option, but in 2026 we're looking for better, more reliable suppliers.
Gaban ki ya samu matsala, yana buƙatan gyara.
Look into sourcing agents or platforms like Zendrop, Spocket, or Dropshipping.
Ko kuma ki ji cewa abinki ya bushe, ba ki da ni'ima, ko da yaushe kina cikin bushewa.
These often offer faster shipping times, better quality control, and even custom branding options, which is a game changer.
Ko kuma ki ji cewa idan ana kwanciyar aure da mai gida ana samun matsala na cewa kina jin zafi a cikinki, a cikin al'auran kina jin zafi sosai, alama ne da wanda ke nuna miki cewa kina da health issue wanda ya shafi wa'annan ɓangaren.
Don't just look at the price. Read supplier reviews, check their shipping times, and if possible, order a sample. You need to be confident in the quality of what you're selling. Your brand's reputation depends on it.
So abu ne wanda ya kamata ki garzaya ki je asibiti, ba wai ki tsaya kina shan magungunan gargajiya bane, ba wai ina ce ki sha maganin gargajiya bane ba, amma ko ma wani magani za a sha ya tabbatar cewa kin san menene matsalar ki kuma kin sha shi cikin ƙa'ida yani a dosage ɗin shi.
All right, you've got your niche and you've found a promising product with a reliable supplier. Now what? It's time to build your brand and your online store. This is the fun part. Your brand is more than just a logo. It's your story, your mission, and the feeling customers get when they interact with you.
Allah Ubangiji ya sa mu dace. Jama'a, assalamu alaikum. A matsayin ki na mace, yanda zaki gane cewa gabanki yana buƙatar gyara, ma'ana ya samu matsala, ko kuma maranki akwai mishkila a ciki.
Choose a brand name that is memorable, easy to spell, and reflects your niche. Secure the domain name and social media handles right away. When it comes to building your store, Shopify is still the king.
Akwai hanyoyi da dama wanda mutane suna ganin shi amma kuma ba sa ɗaukar shi da muhimmanci.
It's user-friendly, scalable, and has a massive ecosystem of apps to help you with everything from marketing to customer service.
So idan kika ga kina kallon kina ganin wa'annan abubuwan da zan lissafo, to gaskiya ya kamata ki garzaya ki tafi asibiti saboda gaskiya gurin nan ya samu matsala.
Don't overcomplicate your store design. Keep it clean, professional, and easy to navigate. High-quality product photos and videos are non-negotiable.
Yau abu na farko shine idan kika yi tari ko kuma kika yi dariya ko kuma kika yi kuka, abu dai wanda zai sa ki yunƙuri, idan kika yi shi ba kya iya kina ganin fitsari yana fitowa, yani ba kya iya riƙe fitsari.
Since your customers can't touch the product, your visuals have to do all the selling. Write compelling product descriptions that focus on benefits, not just features. How will this product make your customers' life better, easier, or more enjoyable? Tell that story. Now, let's talk about the engine of your business, marketing.
Gaba ɗaya ki ba kya iya riƙe fitsari, maranki ba iya riƙe fitsari, kina dariya zaki ga fitsari ya fito, ko kuma kina yin kuka ko kuma kina yin tari zaki ga fitsari ya fito, ko kuma haka kawai kina yin dariya kawai ki ji gabanki ya iska yana fitowa a cikin gabanki.
A great store with a great product is useless if no one knows it exists. In 2026, a multi-channel approach is essential. The biggest players are TikTok and Meta, which includes Facebook and Instagram. TikTok is incredible for organic reach and building a community.
Da kin ɗan yi tari ko yunƙuri ko wani abu, iska yana fitowa, alama ne na cewa kin samu matsala a maranki ko kuma gabanki ya samu matsala.
You don't need a huge budget. You just need to create engaging, authentic content.
Gaskiya ya kamata ki je a duba ki.
Show your product in action. Tell the story behind your brand.
Kar ku dinga mai da wannan abun wasa.
Jump on trends, but do it in a way that feels natural to your niche.
Abu ne serious abu wanda ya zama ya kamata a ce Health ɗinki it's one of abin da kika sa ma ido a kai.
Create short, snappy videos that grab attention in the first 3 seconds. The goal is to entertain and provide value, not just to sell.
Abu na gaba shine akwai wasu matan da idan suka zauna gurin da suka zauna suna tashi zaki ga in kuka kalli bayan su inda suka tashi za ku ga gurin yana naso, bayan su yana yi kamar ruwa haka kun zauna akan ruwa, ko kuma inda suka tashi inda suka zauna din suka tashi wurin za ku ga lema lema a gurin, ko kuma har ma ku ga kamar kuda yana bin gurin da sauransu.
Sell, sell, build a following, and the sales will come. For paid advertising, Meta ads are still incredibly powerful. You can get super specific with your targeting to reach your ideal customer. Start with a small budget. Test different ad creatives like images versus videos.
Akwai mata irin haka da yawa, sai a dinga ce ni'ima ne, ba ni'ima bane ba.
Test different audiences and different ad copy. The key is to test, analyze the data, and double down on what works.
Abin ya samu matsala can gaban ya samu matsala, kina buƙatar ki ga likita.
Don't get discouraged if your first few ads aren't profitable.
Gurin ya samu matsala ne. Naturally bai kamata a dinga ganin wa'innan abubuwan ba.
It's a learning process. Treat every dollar you spend as an investment in data.
Abu na gaba shine haka kawai sai ki dinga jin abu na gaba shine idan kika idan kuna kwanciyar aure da mai gida za a ji cewa ba kya jin alaman komai a ciki.
Beyond TikTok and Meta, don't sleep on other channels. Email marketing is crucial for building customer loyalty and driving repeat purchases.
Shi ma yana jin alaman bai shiga cikin wani abu ba, ba abin da yake riƙe shi, ma'ana yani kin buɗe.
Start collecting emails from day one. Pinterest is a visual search engine perfect for niches like home decor, fashion, and DIY.
To idan kina jin cewa kin buɗe, alama ne na gaban ki yana buƙatan gyara.
Even YouTube, by creating valuable content around your niche, can drive highly qualified traffic to your store.
Gaban ki ya samu matsala yana buƙatan gyara. Ko kuma ki ji cewa abinki ya bushe, ba ki da ni'ima, ko da yaushe kina cikin bushewa.
The strategy is to be where your customers are. Okay, let's get into the nitty-gritty of operations.
Ko kuma ki ji cewa idan ana kwanciyar aure da mai gida ana samun matsala na cewa kina jin zafi a cikinki, a cikin al'auran kina jin zafi sosai.
Customer service is your secret weapon. In a world of automated bots, a personal, human touch can make all the difference.
Alama ne da wanda yake nuna miki cewa kina da health issue wanda ya shafi wa'annan ɓangaren.
Respond to inquiries quickly and professionally. Handle issues with empathy. A happy customer who had a problem resolved well is more loyal than a customer who never had a problem at all.
So abu ne wanda ya kamata ki garzaya ki je asibiti, ba wai ki tsaya kina shan magungunan gargajiya bane ba wai ina ce kar ki sha maganin gargajiya bane ba, amma ko ma wani magani za a sha ya tabbatar cewa kin san menene matsalar ki kuma kin sha shi cikin ƙa'ida a yani a dosage ɗin shi.
Use a help desk app to keep things organized. You also need to understand your numbers. What is your profit margin on each product after shipping and ad costs? What is your customer acquisition cost?
Allah Ubangiji ya sa mu dace.
What is your customer lifetime value? You don't need to be an accountant, but you need to know these basic metrics to make smart decisions about your business.
Jama'a assalamu alaikum. A matsayin ki na mace yanda za ki gane cewa gabanki yana buƙatan gyara, ma'ana ya samu matsala, ko kuma maranki akwai mishkila a ciki.
There are plenty of Shopify apps that can help you track your profitability easily. As you start to get sales and grow, don't be afraid to reinvest back into the business.
Akwai hanyoyi da dama wanda mutane suna ganin shi amma kuma ba sa ɗaukar shi da muhimmanci.
Better branding, faster shipping, more marketing channels.
So idan kika ga kina kallon kina ganin wa'annan abubuwan da zan lissafo, to gaskiya ya kamata ki garzaya ki tafi asibiti saboda gaskiya gurin nan ya samu matsala.
The goal is to continuously improve the customer experience. This is what separates the temporary stores from the seven-figure brands. So, to recap the entire process for 2026.
Yauwa, abu na farko shine idan kika yi tari ko kuma kika yi dariya ko kuma kika yi kuka, abu dai wanda zai sa ki yunƙuri, idan kika yi shi ba kya iya kina ganin fitsari yana fitowa, yani ba kya iya riƙe fitsari gaba ɗaya ki ba kya iya riƙe fitsari, maran ki ba iya riƙe fitsari, kina dariya zaki ga fitsari ya fito, ko kuma kina yin kuka ko kuma kina yin tari zaki ga fitsari ya fito, ko kuma haka kawai kina yin dariya kawai ki ji gabanki ya iska yana fitowa a cikin gabanki.
Step 1. Find a specific, passion-driven niche. Step 2. Research and source a high-quality product from a reliable supplier, not just the cheapest one. Step 3. Build a real brand, not just a store, using a clean Shopify setup. Step 4. Market your brand authentically on platforms like TikTok for organic reach, and use targeted Meta ads for scalable growth. Step 5. Provide amazing customer service and understand your numbers to ensure profitability. This is the blueprint. It takes work, it takes patience, and it takes a willingness to learn and adapt.
Ki ɗan yi tari ko yunƙuri ko wani abu iska yana fitowa, alama ne na cewa kin samu matsala a maranki ko kuma gabanki ya samu matsala.
But if you focus on building a genuine brand that people love and trust, dropshipping in 2026 isn't just possible, it's one of the most exciting opportunities out there.
Gaskiya ya kamata ki je a duba ki. Kar ku dinga mai da wannan abun wasa, abu ne serious abu wanda ya zama ya kamata a ce health ɗinki it's one of abin da kika sa ma ido a kai.
Thanks so much for watching this complete tutorial. I hope you found it incredibly valuable. If you did, make sure to hit that like button and subscribe for more deep dives into building your online empire.
Abu na gaba shine akwai wasu matan da idan suka zauna gurin da suka zauna suna tashi zaki ga in kuka kalli bayan su inda suka tashi za ku ga gurin yana naso, bayan su yana yi kamar ruwa haka kun zauna akan ruwa, ko kuma inda suka tashi inda suka zauna din suka tashi wurin za ku ga lema lema a gurin, ko kuma har ma ku ga kamar kuda yana bin gurin da sauransu.
Drop a comment below with the niche you're thinking of starting in. I'd love to see what you guys come up with. Until next time, keep building.
Akwai mata irin haka da yawa, sai a dinga ce ni'ima ne, ba ni'ima bane ba. Abin ya samu matsala, can gaban ya samu matsala, kina buƙatan ki ga likita. Gurin ya samu matsala ne. Naturally bai kamata a dinga ganin wa'annan abubuwan ba. Abu na gaba shine haka kawai sai ki dinga jin abu na gaba shine idan kuna kwanciyar aure da mai gida za a ji cewa ba kya jin alaman komai a ciki. Shi ma yana jin alaman bai shiga cikin wani abu ba, ba abin da yake riƙe shi, ma'ana yani kin buɗe. To idan kina jin cewa kin buɗe, alama ne na gaban ki yana buƙatan gyara. Gaban ki ya samu matsala yana buƙatan gyara. Ko kuma ki ji cewa abinki ya bushe, baki da ni'ima, ko da yaushe kina cikin bushewa. Ko kuma ki ji cewa idan ana kwanciyar aure da mai gida ana samun matsala na cewa kina jin zafi a cikinki, a cikin al'auran kina jin zafi sosai, alama ne da wanda yake nuna miki cewa kina da health issue wanda ya shafi wa'annan ɓangaren. So abu ne wanda ya kamata ki garzaya ki je asibiti, ba wai ki tsaya kina shan magungunan gargajiya ba ne, ba wai ina ce ki sha maganin gargajiya ba ne ba, amma ko ma wani magani za a sha ya tabbatar cewa kin san menene matsalar ki kuma kin sha shi cikin ka'ida a yani a dosage ɗin shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace.